Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yammacin Asabar ne, 21 ga watan Jumadal Ula, hijira Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama na da shekara 1435, daidai da 22 ga watan March shekara ta 2014. Wannan shine kaset na bakwai daga cikin jeren giyar kasusuwan ƙarshen karatun fiqh sira, wallafan babban malami al-ustad Dr. Zaid ibn Abdulkarim Zaid. Allah madaukin sarki ya saka mashi alkhairi. Waɗannan karatuttuka na murya da na hotuna ga baki ɗayansu mallakar makarantar Darul Hadisi Salafiya ne wanda ke nan Zaria a Nigeria. Ba a halasta ma kowane mutum ba a matsayin shi na mutum ɗaya ko ƙungiya ya juya ko ya sarrafa waɗannan ainihin wato a kasusuwa ta kowace hanya ta al'ada ko lantarki ba tare da izini rubutacce daga wannan cibiya ba. Idan jama'a masu bin wannan karatu ba su manta ba, muna cikin karatun wannan littafi, mun kai ƙarshen inda malam ya ainihin yi magana game da fiqhu sira fi gazwati Mu'ta, fiqhun da ke cikin sira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama dangane da ainihin wato wannan yaƙi na ghazwatu Mu'ta. Yanzu za mu tashi kai tsaye a alfaslu sabi, inda malam ya ce fiqhu sirati min fathi Makkata ila wafatin Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Fiqhu sira, fiqhun da ke cikin sira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga sanda aka yi fatuhu Makka, ma'ana daga shekara ta 8 kenan bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama, ila wafatin Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallama, har zuwa rasuwan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wata takawwanu min, wannan fasali yana ɗauke da abubuwa masu zuwa kamar haka: tamhidun, akwai shimfiɗa, sannan akwai almabhasul awwal, wato kaman a ce bincike na farko game da fiqhu sirati fi fathi Makka, fiqhun sira a cikin fathu Makka. Sai kuma almabhasul thani, bincike na biyu, fi fiqhi sira fi gazwati Hunain wa hisar Taif, fiqhun da ke cikin sira a lokacin da aka yi yaƙin Hunain da kuma hisar na ainihin Taif. Sai kuma almabasu thalis, fiqhu sirati fi gazwati Tabuk, fiqhun da ke cikin sira ta ainihin wato yaƙin Tabuka. Sai kuma almabasu rabi', mala ya ce fiqhu sira fi hajjatil wada, fiqhun da ke cikin sira Annabi sallallahu alaihi wasallama a ainihin game da aikin hajjin da aka fi sani da suna hajjin bankwana, hajjatul wada. Sai kuma almabasul khamis, fiqhu sirati fi harithati wafatir Rasul sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama, fiqhun da ke cikin sira dangane da mas'ala ta rasuwar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama. Waɗannan su ne abubuwan da wannan fasli na bakwai yake ɗauke da su. A taƙaice sai malam ya ce tamhidun, shimfiɗa. Tahaddathtu fil fasli sabiq an fiqhi sirati min sulhil Hudaybiya ila nihayati ghazwati Mu'ta. Yace a faslin da ya gabata, in ji malam ainihin wato Professor Zaid, na yi bayani, na fitar da fiqhu da ke cikin sirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama tun daga ainihin sulhu Hudaybiya zuwa yaƙin Mu'ta. Wallati tumathilu halaqatan min halaqati sirar nabawiyya, wanda waɗannan ahdath ɗin, waɗannan abubuwan da suka faru a waɗannan lokuta, suna ɗaya daga cikin wato zango daga cikin zangonni na sirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Tabda'u bi iqbalil arab, wannan zango yana farawa daga lokacin da Larabawa suka tinkari ala dukhulil Islam, suka tinkari shiga musulunci, ba da sulhul Hudaybiya, bayan sulhul Hudaybiya, ila nihayati ghazwati Mu'ta, zuwa ƙarshen yaƙin Mu'ta, wallati tumathilu bidayatil ihtikak bil qaba'il kharij al jazirati al arabiyya, wanda shi kuma yaƙin Mu'ta yana nuna lokacin da aka fara samun cakuɗeɗeniya tsakanin Larabawa musulmai Da waɗanda ba Larabawa ba, ba kuma musulmai ba, musamman a wajen Jaziratul Arab. Wa bidayatil liqa'i bir Rum wal Furs, da kuma farkon karo da aka fara samu tsakanin musulmai da mutanen Rumawa da Farisawa, alladhaini kana yumathilani alquwwatayn alkabiratayn, wanda su ne a matsayin wato wanda suka fi kowa ƙarfin soja, super powers guda biyu, fi dhalikal waqt, a wannan zamani. Wa fi hadha al-fasl, Malam Zaidi ya ce a wannan fasli na bakwai, alladhi yabda'u ma'a fathi Makka, wanda za a fara tun daga fatuhu Makka, wa dukhulin nasi fi dinillahi, da kuma shigan mutane cikin addinin Allah, afwajan, tawaga na jama'a jama'a, wa amrullahi subhanahu wa ta'ala li nabiyhi bil ikthari min al istighfar, da kuma umarnin da Allah maɗaukin sarki yau ma'aikin Allah alaihi salawatullahi wa salamuhu akan cewa ya yawaita istighfari, isti'dadan lidunuwil ajal, dan shirya wa kusantowa ajalin shi na rasuwa. Fi hadhihi al-marhala allati tu'tabaru tajan ala ra'si ad-da'wati al-islamiyya, a cikin wannan zamani, cikin wannan yanayi na ainihin wato wanda ake ganin shi a matsayin wani kambi ne akan da'awar musulunci, kamar da'awar musulunci ta kusa kaiwa inda ake so ta kai, ta kusa ta tsaya da kafarta, daular musulunci ta kafa har an sa mata kambin sarauta akan kanta. Haisu fatahar Rasul sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama Makkata, yayin da za mu tarar da cewa ma'aikin Allah ya ci Makka da yaƙi, ta zama ƙasar musulunci, wa ma jawaraha, da abubuwan da ke kusa da ita, ka Ta'if, kamar birnin Ta'ifa, wa wasala liqa'ahu kharij al-jazirati al-arabiyya, kuma sannan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da ƙoƙarin shi na yaɗa musulunci a wajen Jaziratul Arab, fi gazwati Tabuk, a yaƙin ainihin wato Tabuka, thumma hajjuhu bin nasi, da kuma aikin hajjin da ya tare da mutane, hajjatal wada'i, wanda shine aikin hajjin nan da aka fi sani da suna hajjin bankwana, thumma wafatuhu alaihi afdalus salati wa atammi taslim. Sannan sai kuma bayani game da waqi'a ta rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa hadha ma sayakunu majalid dirasa fi hadha al-fasli wufqa al-mabahisi at-taliya. Wannan shine dabdalar da za a yi magana akan ta a wannan mabahasi, a wannan fasli, in ji malam, bisa waɗannan mabahith masu zuwa. To wannan shine tamhid ɗin da ya ce zai mana shimfiɗa ce game da me ya faru a baya. Mun ji abin da ya faru a baya, sannan kuma me zai faru a nan gaba, shine magana akan Fathu Makka, magana akan Tabuka, Hunain, Ta'ifa, da kuma ainihin wato haditha ta rasuwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kowanne daga cikin waɗannan qadaya ɗin, malamin zai bi su ya fitan mana da fiqhun da ke ƙarƙashin su kamar al'ada shi, bayan ya taƙaita mana bayani akan menene abin da ya faru. Ina fata mun gane wannan. Da kai tsaye sai mala ya ce al-mabhathul awwal, wato bincike na ɗaya, fiqhu sirati fi fathi Makka, fiqhun da ke cikin sira ta ainihin buɗe garin Makka. Buɗe garin Makka, wato al-fathu, ya zama wato wata lahza ce fariƙa, wani turning point ne, wato wata ƙadiyya ce wata canza gaba ɗaya alƙalman lissafi game da tarihin musulunci. Dukkan abubuwan da suka faru a baya, futuhat da intisarat, sai suka zama ashe ba wasu abubuwan mamaki ba ne idan an kwatanta su da abin da ya faru na fatuhu Makka. Da haka aka waye gari ma ya zama sunan yanka ne ga shi wannan fatuhu ɗin. Da zaran an ce alfathu, to kawai hankali sai ya kai kan fatuhu Makka, duk da cewa kafin shi an yi wasu futuhat, musulmai sun ci nasara a wasu wurare, kuma shi ne ma fassara mafi inganci da aka fassara suratul Fatihi, wanda a aikace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tamathuli da haka: inna fatahna laka fathan mubina, lalle mun maka buɗi, buɗi babba, mabayyanin buɗi. Sannan aka samu cewa malamai suna mishi laƙabi da al-fathul a'zam, buɗi mafi girma. Kuma har maƙiya musulunci, kafirai, daga cikin marubuta a wannan zamani namu ko zamanin da ya shuɗe, daga cikin masu da'awar su masana ne na tarihin duniya ko al'adu ko harsuna.
Ko masana musulunci a jami'o'i da cibiyar bincike na ainihin Turawa suna yabawa ƙwarai game da tsarin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya bi wajen ainihin gabatar da wannan yaƙi, da irin strategy da ya bi, da yadda ya kasance mai ahuwa da rangwame, da yadda ya ƙoƙarin ya ga an guje wa zubar da jini ko ɗibar ganima ko mai da mutane bayi. Al'amarin da yake so kawai ya tabbata shine kowa ya samu alherin shiga musuluncin nan. Kamar yadda dama duk inda musulunci ya je da sunan jihadi, haka musulunci yake zuwa. Musulunci bai taɓa zuwa wata ƙasa da sunan bari ya je ya mata dammar nahum tadmira ba, a kace-kace da ƙasan, irin yadda Mughal suke yi, irin yadda Kiristoci mutanen ƙasa ainihin Spain suka yi wa musulmai a ƙasa ainihin wato Andalus, irin yadda Kiristoci suka yi gayya suka yi tawa ƙasashen musulmai a Crusade Wars, irin abubuwan da waɗannan dai har ila kiristocin Silibiya suka yi wa musulmai a ainihin Baitul Maqdis, da abubuwan da kuma suke yi har yanzu a ƙasashen musulmai da suka galabaici musulman. Ma'ana su idan sun je, abin da suke yi shine wato lalata komai, a kashe, a yanka, a rusa gine-gine, a rusa ma'alim thakafiya, a ƙona littafai, a ƙona dukiya, a tuge har bishiyoyi da shuka ta ainihin gona, ɓarna. Amma musulunci baya yin haka, saboda yana da abin faɗi, yana da alherin da yake so ya tallata. Kuma fatan musulunci shine kowa ya shiga cikin wannan alherin. Duk wanda ya sanadiyan shigan wani cikin wannan alherin, ya samu ladan yaɗa wannan alherin da ya yi. Da haka har su da ƙiyayyarsu ɗin sun yaba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan khitta, kamar yadda za mu zo mu ji. Mutane ne waɗanda suka yi shekara fiye da 20 suna gaba da shi, suna ƙulla mashi kutun gwila iri-iri da makirci da sharri. Yanzu ya zo da sojoji sama da 12,000, ya biyo su har cikin gidajensu da ainihin wato unguwanninsu, sun gudu sun ɓuya, an tattaro su, an zo an zaunar da su a cikin Ka'aba, ga su gashi. Ya ce, me kuke tsammanin zan muku? Inda irin na kiristocin ne, kama su za a yi ta yi ɗaya bayan ɗaya ana yankawa, ko a banka musu wuta gaba ɗaya, ko a afka musu da sara da suka. Amma sai ya ce, izhabu fa antum tulaqa, ku tashi ku tafi, kowa an ƙyale shi. Ya ce ba zan ƙara akan abin da Yusufa ya faɗa wa ‘'yan uwansa ba, cewa la tathriba alaikumul yau yaghfirullahu lakum. A yau babu ko muguwan magana. Tathrib shine ko da magana ta ɓatanci ba wanda za a gaya ma, ko gori ba za a yi wa kowa ba. Haka manzo Allah ya ce kowa ya je, a ƙyale kowa in banda wasu istisna'at da. Wannan kuma sai ya zama abun ya ba mutane sha'awa, wanda ma bai ne shiga musuluncin ba sai ya ga to wai shi tsinanne ne da za a yi ta mishi ahuwa, ana mai rangwame, ana kau da kai, ya ƙi shiga. Har waɗanda suka gudu suka bar garuruwan suna tunanin da su ga bayyanan musulunci gara sun koma wasu ƙauyuka. Da suka samu labarin abubuwan da suka faru, sai suka ce ai ba tsinannu ba ne mu, dan uwanmu ne, yana ta bin mu a hankali, muna ta mishi fitina da masifa, kuma yanzu ya samu halin da inda mu muka samu a kan shi da ya ga yadda za mu mishi, kuma duk da haka ya ƙyale mu, sannan saboda butulci mu ce ba za mu ansa ba. Sai suka ta dawowa suna ta shiga. Shine wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Da haka babu shakka fatuhu Makka ya cancanci wannan taken na cewa innaha lahzatun fariqa wa hiya al-fathu al-a'zam, wato babban buɗi ne da Allah maɗaukin sarki yayi wa ainihin al'ummar ainihin wato musulmai. Shi yasa kuma ya zama wanda ya yi musulunci kafin Fathu Makka baya taɓa zama ɗaya da wanda ya yi shi bayan Fathu Makka. Ƙarar Allah yake cewa la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Allah ya ce ba za su taɓa zama iri ɗaya ba tsakanin mutanen da suka yi musulunci, suka yi jihadi, suka ce da dukiyansu tun kafin Fathu Makka. Waɗannan sun fi daraja a wurin Allah fiye da waɗanda suka zo daga baya, waɗannan tulaqa'u ɗin, waɗanda suka musulunta bayan Fathu Makka. Za mu zo a ƙarshen ainihin wajen fitar da waɗannan fawaid, za mu yi magana insha Allah game da hadisin la hijrata ba'da al-fath da fiqhun da ke cikin sa, inda malam zai kawo mana insha Allah. Da haka babu buƙatar yanzu mu fara magana akan shi. A takeice malam ainihin wato Abdul Karim Zaid ya ce qala Ibn al-Qayyim, babban malami al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya ya faɗa a cikin Zadul Ma'ad ya ce faslun Fil fathi, faslun fil fathi al-a'zam, fasli da ke magana game da buɗi mafi girma, allazi a'azza Allahu bihi dinahu wa rasulahu, wanda Allah maɗaukakin sarki ya ɗaukaka addininsa ya kuma ɗaukaka manzansa da wannan fathu ɗin, wa jundahu, da kuma sojojin Allah musulmai kenan, wa hizbahul amin, da kuma tawaga Allah wata ke cikin aminci. Yace wastanqadha bihi baladahu, wannan fathu ɗin kuma wanda Allah ya ainihin wato tseratar da garin nan na Allah shine Makka, wa baitahu, da ɗakin nan na Allah shine ɗakin Ka'aba, allazi ja'alahu hudan lil alamina, wanda wannan ɗaki Allah ya sanya ya zama shiriya ga gaba ɗayan halittu, min aidil kuffari wal mushrikina. Wannan ɗaki ko wannan fatuhu Allah ya sa ya zama sanadiyar shiriya ga ainihin wato dukkanin halittu daga kafirci, daga hannun kafirci da maguzanci. Wa huwa al-fathu alladhi istabshara bihi ahlus sama'i. Malam Ibnu al-Qayyim ya ce wannan cin nasara nasara ce wanda mutanen sama, ahlus sama su ne mala'iku kenan, suka yi majunansa albishir da shi. Wato sanda abun ya faru, mala'iku isu isu sai da suka dinga yi junansu ainihin albishir, suna ainihin ambata abun, ashe kaza ya faru, to alhamdulillah, alhamdulillah, bishara ma juna. Wa daraba duribat atnabu azzihi wa darabat atnabu azzihi ala manakibul jawza. Ya zama kuma wato labarin ainihin wannan buɗi da ya samu an buga shi ya kai ko ina, an ji wato aman labarin ya kai har duk inda ake nema. Shine kinaya ce manakibul jauza, kamar su ce ya kai ko ina, ya shiga kowane lungu, ko ina sai da aka ji labarin halin da mutanen Makka suka samu kansu na Allah ya taimake su, addinin musulunci ya shiga ƙasarsu, ko ina duniya sai da aka ji wannan labarin. Wa dakhala nasu fi dinillahi afwajan, mutane suka shiga cikin addinin Allah ƙungiya ƙungiya, tawaga tawaga. Wa ashraqa bihi wajhul ard diya'an wa ibtihajan, sannan fuskar ainihin ƙasa ta yi haske saboda haskakawa da ainihin annuri da wannan fathu ya kawo musulmai madud duniya. Kharaja lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi kata'ibul islam. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya fita da rundunonin da ainihin rundunoni na musulunci, wa junudur rahman, da sojojin Allah, sanata 8 li asharin madaina min Ramadan. Ya fita a cikin shekara ta 8 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama, kwanaki 10 na Ramadan na wannan shekara. Wannan magana duka mala ya ɗauko ta daga cikin Zadul Ma'ad a cikin juz'i na 3 shafi na 390 da ainihin huɗu. Ina fata mun gane wannan. To wannan magana yayi muqaddima da ita ne, da haka sai ya ce wa kana sababu hadha al-fathi naqda Quraish al-ahd alladhi waqa'a fil Hudaybiyah. Dalilin wannan fathu, wannan cin nasara, fathu Makka, shine Qurayshawa ne suka warware alƙawarin da aka rubuta a sulhu Hudaybiya. In za a yi tunawa a baya an yi magana game da sulhu Hudaybiya da abubuwan da suka faru da irin ainihin wato yadda mutanen Makka suka ga kamar sun samu lago, bari su faɗi duk abin da suka ga dama shi za a rubuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi kuma saboda haƙurin shi da dauriya da iya ainihin wato da'awa da kuma aiki da yake da wahayi, duk abin da suka ci a rubuta sai ya ce ya ji. Wasu sahabbai suna ganin kamar hakan cin mutunci ne ga musulunci. Umar yana cewa ba mu ke da gaskiya ba, Abubakar yana jan rigarsa yana cewa ka ƙyale shi, shi Allah ya wa wahayi, shi ya san abin da Allah yake nufi da ma'ana ayoyin nan. Ya manzan Allah, ba ka ce kayan farkin ka gama muna shiga Makka ba? Ya ce na ce muku wannan shekara? Ai ban ce muku wannan shekarar ba. Sahabbai hankalinsa ya tashi, musamman matasa masu ɗumin ƙirji da ainihin hamasa. To wannan abubuwan da ake rubuta, aka rubuta ake ganin kaman ƙasƙanci ne ga musulunci, su ne suka zama kuma sanadiyar wannan ɗaukakar. Allah cikin hikimarsa yakan kawo musulmai dama nasara ne ba ta inda suke tsammani ba. Za mu zo mu ji wannan a wajen fitar da fiƙihu. Kai dai fasda bima tu'mar, abin da aka ce kai ka sa gaba kai ta yin shi, ka kuma zama kana da yaƙini game da cewa lalle nasara tana nan, Allah sai ya ba addinin shi nasara. Kai abin da aka ce kai. Wannan idan mutum yayi haka Allah zai taimake shi. Shine ma'anar lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinuna. Duk sanda mutane suka yi haƙuri Haƙuri shine su daure duk abin da Allah ya ce su yi, su yi shi yadda Allah ya ce a yi, tun daga ibadoji da mu'amaloli da ainihin ƙurba, neman kusanci zuwa ga Allah, da take-taken da'awa, da ainihin wato hulɗa da mutane waɗanda suke ciki ko wajen musulunci. Duka ka yi shi bisa ƙa'ida ta haƙuri, bisa juriya, bisa ainihin al'akhdhu bil asbab. Sannan wa kanu bi ayatina yuqinu, kuma kai yaƙini da cewa duk abin da Allah ya faɗa gaskiya ne, duk alƙawuran da Allah ya zai taimaki musulunci gaskiya ne, duk alƙawarin da Allah ya na cewa zai jarabci musulmai gaskiya ne. Idan mutane suka yi haka, sai Allah ya ba su nasara ba ta inda suke tsammani ba. Da haka haka ya zo wa sahabbai da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mutanen Makka suka karya alƙawari, kuma karya alƙawarin nan sun ba su suka karya alƙawarin ba, sun taimaki masu karya alƙawari kamar yadda za mu ji. Kuma kafirai ne aka kashe, ba wai musulmai ba, amma wane ya zama sanadiyar ɗaukakan musulunci. Tsarki ya tabbata ga Allah. To yaya abin ya faru? Sai Malam ya ce fa innahu kana qad waqa ash-shartu annahu man ahabba an yadkhula fi aqdi rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama wa ahdihi fa'ala. A cikin bunud, a cikin wato nuqat waɗanda aka rubuta, a cikin ƙa'idojin da aka yi zartar da sulhu Hudaybiya a kansu, akwai cewa wanda ya ga dama daga cikin ƙabilun Larabawa zai shiga cikin alƙawarin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ɓangaren manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin yanzu ɓangarori ne guda biyu, ɓangaren manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ɓangaren Qurayshawa. To cewa wanda ya ga dama zai shiga ɓangaren Annabi sallallahu alaihi wasallama to ya shiga, kuma in ya shiga duk abin da ya lazimci Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma ya lazimci shi. Duk abin da ya lazimci sahabbai ya lazimce shi na amana da kariya da kuma rashin yin yaƙi shekara 10 misali. Wanda kuma ya ga dama, wa man ahabba an yadkhula fi aqd Quraish wa ahdihim fa'ala, wanda kuma ya ga dama ya shiga cikin ɓangaren Qurayshawa shi ma yana da dama ya haka daga cikin ƙabilun Larabawa. Fa dakhalat Banu Bakrin fi aqd Quraish, sai wasu ƙabilun Larabawa masu na Banu Bakar ibn Wa'il kenan, sai suka shiga cikin alƙawarin Qurayshawa wa ahdihim, da kuma ainihin wato suka shiga cikin kullin Qurayshawa wa ahdihim da alƙawarinsu. Wa dakhalat Khuza'atu, ita kuma kabilan Khuza'a ta shiga fi aqdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa ahdihi, cikin alƙawari da kullin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana sun zama yanzu sun yi alliance kenan, waɗannan sun yi alliance da Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗancan kuma sun yi alliance da Qurayshawa, wato sun shiga cikin tawagar. Da haka duk abin da ya lazimci Qurayshawa a cikin wannan bunud din, a cikin wannan alƙawuran ya lazimce su. Duk abin da ke kan Qurayshawa na alƙawari da kariya yana kansu. Haka su ma waɗannan wanda suka goyi baya ko suka shiga cikin tawagar ainihin wato sulhun suka marawa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya. To bayan faruwan wannan, wa kana baina Bani Bakrin wa Khuza'a hurubun wa tharat. Waɗannan jama'a Banu Bakr ibn Wa'il da Khuza'atu sun kasance a jahiliya a tsakankaninsu akwai hurub, yaƙe-yaƙe, wa tharat da kuma ɗaukar fansa. Mun san Larabawa a jahiliya sun kasance suna cikin bala'i na yawan yaƙe-yaƙe, zubar da jini ba wani abu ba ne a wurinsu, akan dalilai mafiya ban dariya ko takaici, akan karta kawai ko caca ko ƙwado ko gasan tseren raƙuma ko wani abu, sai a shekara da shekaru ana faɗa, ana yaƙi, ana kisa akan musu kawai. Musu, in wani ya ce wallahi ba za ka iya da wani ba, sai ya ce shi kuma sai ya iya da shi, sai ya je ya kashe shi. Su ma ƴan uwan shi su kashe wannan, ƴan uwan wancan su kashe wannan. A zo zaman sulhu, sulhu ya ƙi yiwuwa, an ta yin waɗannan. Kai a jahiliya an samu wanda suka kashe, wanda ya kashe sirikin shi, ma'ana ɗan uwan matar shi kenan. Akwai wanda ya kashe misali ƙanin mahaifiyar shi saboda an kashe ƙanin shi, kuma daga cikin ƙabilar su mahaifiyar ne wani ya kashe mishi ƙanin nashi. Kuma in an musu kisa za su duba kawai wane ne suke gani tsaran ɗan uwansu a wajen daraja da jarunta da arziki da karama, za su ce kawai shi za ba su kashe. Da haka da ya duba ya ga babu wanda ya cancanci irin wannan karama kamar ƙanin mahaifiyar shi, kawai je kashe shi. Kuma uwar tana gani bai zo ce kawai ta yi haƙuri, ya duba ya ga ba wanda ya cancanci ɗan uwan shi ne kawai sai wannan, haka ba matsala, ta yi haƙuri. Akwai wanda matar shi ce ta ce mashi wallahi kai kana ƙaryar rigima ne, ka san ƴan uwana wallahi sun fika. Hakan ta faɗa shine ya fita je tsogale ƴan uwan ta faɗa har ya kashe ɗaya daga cikin ƴan uwanta. Aka yi ta yaƙi, aka yi ta yaƙi shekara da shekaru.
Akwai Muhalhal ibnu Rabi'a wanda sai ta kai mata in ya shigo garinsu da yara bin shi suke, suna jifan shi da duwatsu, suna koran shi, suna cewa ya zama irin abin da ake cewa mai farar kafa, mai ake wato suna canfa shi saboda irin bala'in yaƙin da ya jawo musu. An kashe ɗan uwan shi, aka ce a yi haƙuri a sulhu, ya ce sam, sulhu ba zai yiwu ba. Ya yi ta ɗiban mutane ana ta kashe su, aka kashe musu kusan duk mazajensu da iyayensu. Da haka dinda suka gan shi jifa kawai suke, suna tsine mai albarka saboda bala'in da ya ja musu. In an zo za a zana zaman sulhu, in aka ce to a ƙirga, mun kashe muku mutum kaza kuma kun kashe mana mutum kaza, da haka yanzu mun biyo ku mutum kaza, ku ba da diyarsu. Sai wani ya tsalle ya ce to ai a cikin mutane akwai wanda diyar shi ta fara kumi 10,000, akwai wanda ma babu diya akan shi, kawai sai dai jini. Da haka in dai kuna so sai ku ba mu wane da wane da wane, yanzu nan mu yanka su, shikenan ƙura ta lafa. Sai wani ya tashi kawai sai ya sara kan wannan, shikenan sai rikici ya dawo ɗanyi. Haka suke irin wannan rayuwa. Amma Allah cikin hikimarsa sai ya kimsa musu wani tsari na ainihin addini, ragowa addinin Annabi Ibrahim da Ismail, shine cewa suna da lokaci da wuri wanda ba a yaƙi a lokacin, shine harami da kuma watannin haramci ɗin. Inda ba don waɗannan watannin ba, a jahiliya gaba ɗaya rayuwa tsayawa za ta yi, saboda wani daga nan zuwa bakin titi ba zai iya zuwa ba, yana tsoron za a kashe shi. Da haka ba za a yi kasuwanci ba, ba za a yi tafiye-tafiye ba, ba za a sada zumunci ba, ba za a yi komai ba. Kowa zai ta ɓuya ne kawai a cikin lungun anguwarsu, saboda tsoron in ya fita akwai masu jiran su ɗauki fansar jini. Haka suke wannan rayuwa. Isa Allah ya muke musu gori cewa awalam yarau anna ja'alna lahum haraman aminan, ba sa ganin mun sanya musu wani wato wuri mai alfarma amintacce, wa yutakhaffafu nasu min hauli, amma a gefen wajen kidnapping mutane ake, kama mutane ake, ana yanka su, ana kashe su. Da sai a wannan watannin ne kawai kowa zai saki jiki ya kama yawo a cikin ƙasa ta kasuwanci ko ziyara ko harkar rayuwar shi ko farauta, ko kuma a wannan wuri da ake cewa Makka. A lokacin idan mutum ya samu ainihin halin shiga Makka, shikenan da shi da dukiyarsa da jinin shi sun amintu. Wannan rayuwar suke. Musulunci ya kawo musu wannan alherin da amincin. To a lokacin da wannan abin ya faru, suna nan suna tuna da irin wancan maguzancin da suke a kai. Don ko a Madina akwai randa ainihin wato mutanen Aus da Khazraj suka kusa su ɗebo makamai su koma yaƙi, sai da Allah ya musu kashedi cewa ya lazina amanu in menene, subhanallah, in tuti'u allazina utul kitaba min qablikum yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Ko in za ku biye ma waɗanda aka baiwa littafi kafin ku, za su mai da ku kafirai bayan da kun imani. Saboda Yahudawa ne suka fara zuga su cewa kai yanzu wai Muhammad ya zo mai da kai, kai da wani wane fa da ya kashe wanan ka da wanan ka da wanan ka, wai yanzu ana ganin ku sahu ɗaya, anguwa ɗaya, cin abinci wuri ɗaya, wai ku kun zama yan uwa. Wani irin addini ne wannan da zai sa mutanen da suka kashe maka yan uwa ka yarda da su? Sai su zagaya masa faɗa wancan haka. Shikenan sai hamiyya ta jahiliya ta motsa, har aka nema a ɗibo makamai a ci gaba da yaƙi. Shine Allah ya musu wannan kashe din cewa in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yardukum ba'da imanikum kafirin. Ina fata mun gane wannan. To haka waɗannan suka kasance suna da wannan irin jinaya da suka wa junansu a jahiliya. Akwai jini da ake bi juna bashi, kowa ya tarabbasu bil akhar, yana jira ya samu bigire wanda zai rama abin da ɗan uwan ya mushi. Don haka falamma kanatul hudna, da aka samu wannan wato aje makami, hudna shine an samu wato ceasefire, an ce kowa ya aje makaman shi a zaman lafiya, sulhu. Kharaja Nawfal ibn Muawiyata ad-Dili min Bani Bakrin fi nafarin min qaumihi. Sai wani mutum mai suna Nawfal ibn Muawiyata ad-Dili ya fita daga cikin Banu Bakar, shi da wasu jama'a tashi, hatta bayyatu Khuza'a, suka je suka auka ma Khuza'awa, wa hum ala ma'in lahum, su kuma Khuza'a din suna bakin wani ruwa nasu, yuqalu lahu alwatir, wanda ake ce mishi alwatir. A ƙasa mala ya ce alwatiru wa yu'rafu al-yawma bil wata'ir, a yanzu ana ce ma wurin wata'ir ne. Wa yuqalu, ana cewa alwatrani, wa huma sha'bani junuba garbai Makka, wasu ainihin wato kwazazzabai ne na ruwa wanda suke kudu maso yammacin Makka. Wakila, wasu kuma sun ce huwa ma'ul li Khuza'a, wani ruwa ne na Banu Khuza'a, wa yaqa'u asfala Makka, yana nan ƙasa da Makka. Wannan magana tana cikin Al-Ma'alimul Athira fi Sunnati was Sira a shafi na 295. To a sama sai ce faqtatalu, sai suka auka musu da fada da sara.
Wa amadat Quraishun Bani Bakrin bis salah. Quraishawa sai suka baiwa abokan wato alliance ɗinsu Banu Bakar, sai suka ba su makamai a saƙale. Wa qatala ba'dhum ma'ahum laylan fi khufiya. Kuma wasu ma daga cikin Qurayshawa suka je suka shiga cikin yaƙin, aka yi yaƙin a cikin dare, khufiyatan, cikin rudani, ma'ana suna yi da tsoro cewa bai fa kamata mu wannan yaƙin ba, kai mun jawo bala'i ba, saboda wurin harami ne na Makka. Sannan kuma waɗannan mutanen suna cikin alkawarin ba za a yi yaƙi da su ba, sun kare alfarma iri-iri, sun ba da aron makamai, sun ba da aron sojoji, sun ba da dama an yi yaƙi a cikin harami da mutanen da suke ƙarƙashin alfarma hudna. Ma'ana su ma abin shine ma'anan fi khufyatin, cikin tsoro da tashin hankali suka je suka yaƙi. Amma saboda jur'a ta kafiri ta ainihin wato ƙoƙarin yin zalunci, wal kafiruna humuz zalimun, suna ji a jikinsu cewa wannan abun bai kamata su yi shi ba, amma suka yi taurin hali suka je suka auka suka yi ta wannan bala'i. Da aka ji labari a ƙasashen Larabawa, as-sadma, sai kowa ya shiga cikin shock, kowa ya shiga cikin tashin hankali, ya ce kai, ka ji abin da ya faru kuwa? Zubar da jini a cikin harami. Duk da jahiliya ne, suna girmama wurin sosai. Juba irin girmamawar da suka yi ma wurin tun zuwan waɗancan masu sojoji masu giwaye. Abu Talibin me ya ce musu? Ya ce ku bani raƙuma na, ni ne mai gidan raƙuman nan, wannan ɗaki kuma akwai mai gidan shi zai kare shi, ba ruwanmu. Suka koma kan duwatsu suka tsaya abinsu kawai, suka yi folding arms ɗinsu, suna jira su ga abin da zai faru. Saboda aƙidarsu sun san cewa Allah zai kare. Allah da suke wa shirka sun san zai kare. To haka a nan ma hankalin kowa sai ya tashi cewa gaskiya abin da aka yi ya kai matuƙa wajen zama alkaba'i tun a jahiliya kenan fa jama'a. Shikenan mala ya ce unzurul Qastalani, ka duba al-Mawahibul Ladunniya na al-Imam al-Qastalani a juz'i na 1 shafi na 561 zuwa 562. To shikenan fa kharaja Amr ibn Salim al-Khuzai fi 40 rakiban min Khuza'a hatta qadimu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yujirunahu. Shikenan sai ɗaya daga cikin Khuza'awa shugabanninsu nan da nan sai suka fita suka hau ababen hawansu su 40 suka je suka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga abin da ya faru, yujirunahu, suna neman ya makwabce su, ma'ana ya kare su, suna neman ya ba su kariya, billazi asabahum, sakamakon abin da ya faru da su, wa yastanfirunahu, suna neman da ya fito dan a zo a ɗau fansa. Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama nusirta ya Amr ibn Salim. Sai manzon Allah ya ce mashi an taimake ka, za a taimake ka Amr dan Salim, babu komai, an amsa bukatarka. Sabai ma mamaki suka dinga yi, saboda manzon Allah bai tsaya wata wata ba kawai, saboda wannan shine ka'idar sulhun da aka yi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika musu nasu ka'idojin sulhu, domin har mutane sun taho sun musulunta suna kuka, manzon Allah ya ce ba zan ci amana sulhun da aka yi ba, ba zan zama dattijan banza ba, ku koma. Domin a cikin sulhun akwai cewa duk wanda ya taho daga Makka ya zo Madina cewa ya musulunta, za ka dawo mana da shi. Suna tinƙaho. Suhail ɗan Amr a lokacin yana kafiri, shine wakilin arna, yana hura hanci, ya ce duk wanda ya zo ya musulunta za ka dawo mana da shi, saboda mu ne asali. Kai kuma duk wanda ya bar wurinka ya dawo wajenmu, ba za mu dawo da shi ba. Annabi ya ce ya ji. Su Umar suna ta mamaki, ya za a ce haka, mutum ya musulunta a ce ya taho hijira a mai da shi gun kafirai, su kuma ba su dawo mana da namu ba. Manzo Allah ya ce ba komai, na ji. To da haka akwai wanda suka taho din a cikin wannan dan lokacin suka zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su koma. Wanda suka koma suka tsaya tsakanin Makka da Madina suka ƙi komawa ainihin wato a gida din. To kaga shi ya cika musu alƙawuransu, su kuma suka karya wannan alƙawari. Da haka ya ce ma ainihin wato wannan sahabi, wannan mutumi Amr dan Salim, ka koma kawai ba komai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana shiga gida ya ce ma Aisha, ki shirya min kayan fada, shirya mishi kayan tafiyar shi kawai. Ta ce ina za ka je? Ya ce Makka. Ce kake ga wa kowa. Abubakar ya shigo ya ganta tana ta shiri. Ta ce, ya ce mata yaya na ga kina shiri? Ta ce Annabi ne zai fita. Ina za shi? Ya ce kar na faɗa. Wuri kaza ne. Ta ce ya ce kar na faɗa kawai. Bata faɗa wa kowa ba. Manzo Allah sai yana addu'a yana cewa Allah ka makantar da su kar su ji labarin mu sai mun iso.
Daga nan Annabi ya fara shiri, min yaumihi ya fara wannan shirin fitowa. Shikenan mutanen Makka da suka ji abin da ya faru hankalinsu ya tashi. Shikenan fa khalasu najiya, suka kira majalisar dattawa ta kafirai, aka zauna aka fara, to yanzu ya za a yi? Gaskiya abin da wasu daga cikinmu suka yi ba su kyauta ba, wannan ya saba wa ƙa'idar da aka yi, kaza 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 kaza. Sai aka ce to Abu Sufyana, kai ka tashi ka je Madina, ka je gun Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka je ka ba da uzuri cewa wawayen cikinmu ne suka yi ba da sanin mu ba, muna nan akan alƙawuran mu, dan Allah ayi haƙuri. A je a ba Annabi haƙuri cewa hudna za ta ci gaba. Shine yake nan ce mana yake da nan wa qadima Abu Sufyana ila Madina. Sai Abu Sufyana ya taho nan da nan, ya taho Madina li muhawalat tajdid al-ahdi wa tawthiqi, dan ya zo ya ainihin wato ƙoƙarin sabunta wannan alƙawari ya kuma ƙara ɗaure shi. A hanya ya gamu da waɗancan Khuza'awan suna dawowa, ya tambaye su daga ina kuke, suka ce ina ruwanka. To da yake mutum ne mai hangen nesa, sai ya ɗauki kashin wani raƙumi daga ciki, sai ya duba ya duba, ya daguda shi haka, sai ya ga alamar ƙwaya irin ta abincin mutanen Madina. Ya ce na rantse da Allah daga gun Muhammadu kuke. Su dai ba su ce mishi komai ba. Tun daga nan ya ƙara shiga taitayin shi, al'amari ya fara rikice mishi. Haka dai ya wuce ya ainihin isa Madina, wa qabala Rasul sallallahu alaihi wasallama, ya gamu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, fa aba alaihi, manzan Allah ya ƙi ya bashi abin da yake nema. Fa'ada ila Makkata wa lam yuhaqqiq ma yuridu, ya koma Makka ba tare da ya cika abin da yake nema ba. Kisa tana da tsayi in ka karanta a cikin ainihin Albidaya wan Nihaya ko Duwalul Islam na Zahabi, cewa da ya zo ya je gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ma ya ƙi mishi magana. Ya je gun Abubakar, Abubakar ya ce a duk abin da Annabi ya ce shi za a yi. Ya je gun Umar, Umar ya ce, Umar ya mishi maganganu masu zafi, an dai san Umar. Ya je gun wane, ya je gun wane, har ya je gun Sayyidina Ali, ya samu ga Sayyidina Ali a zaune, ga Fatima, ga Hassan yana wasa akan cinyarta. Ya ce Aliyu, kai ma dan uwanka magana, mu har yanzu dangin ku ne fa, kaza kaza kaza. Ya ce a ni ba wani abu da zan iya yi. Ya dai bashi shawarwari na yadda ya kamata yi. Ya mishi nuna mishi shi idan shi wato tsoho ne mai wayo, to shi kuma yaro ne mai wayo. Ya mishi wato mai laya kiyaye mai zamani. Dan sai da sashi ya magana da daga baya da ya je Makka aka ce Aliyu ya maka wayo ne. Ya sashi ya ce ka je masallaci ka ce jama'a ina neman taimakon ku, ka ji me za su ce. Ya je masallaci ya faɗa haka, da ya je ya faɗa babu wanda ya kula shi. Da ya koma Makka ya je ya ce kun ji kun je da muka yi, aka ce wallahi Aliyu ya mai da kai wawa, yaro ne ƙarami ka da shekaru sa'an yayanka amma ya mai da kai wawa. Ya ce ma Fatima ki sa baki, wanda ce ni kuma mace ina ruwana da harkar yaƙi, ai wannan magana ce ta maza. Ya ce to ɗan yaron ki nan ki ce ya sa baki mana. Ta ce wannan yaro kankani mai nashi a ciki. Ya fita ya je gidan Ash wadda mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ya je wato Maimuna kenan ko, ya je zai zauna, na'am Ramla, Ummu Habiba, na'am jazakumullahu khairan. Ya je zai zauna akan abin shimfiɗar da Annabi ke zama, ta janye. Ya ce lafiya kuma ni ne ba kya ƙauna ko shi wannan abin zaman? Ta ce abin zama Annabi ne, kai kafiri ne ba za ka zauna ba. Ya girgiza kai ya ce laqad asabaki sharrun azimun ba'di. Ya ce lalle sharri mai girma ya gamu da ke bayan rabuwanmu. Ba ta ce mishi komai bai ta haka ya fito gwiwar shi a sanyaye ya koma Makka. Aka tare ana jira a ji me zai kawo na rahoto. Ana ganin shi aka kira wato mitin na gaggawa. Me ya faru? Ya ce wallahi ba nasara, kun ji kun ji kun ji kun ji abin da ya faru. Shikenan kowa cikin shi ya fara ɗurar ruwa a Makka. Nusirtu bin ru'ubi kenan ko? Ana taimakon Annabi dama a cikin tsarin da Allah ya bashi na ainihin khasa'is ɗin shi, Allah na taimakon shi da sanyawa abokan gaban shi tsoro tun kafin ya taho. To shikenan Annabi sallallahu alaihi wasallama wa akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama fil istidad li fati Makka. Manzon Allah ya fara shiri na ainihin wato buɗe ƙasar Makka. Wa kataba Hatib ibn Abi Balta'ata radiyallahu anhu ila ahli Makkata yukhbiruhum bi ghazwi Rasul sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama lahum. Wani sahabi sai wata katubara, shine Hatib ibn Abi Balta'a radiyallahu anhu. Katubarar da ya shine sai ya rubuta wa mutanen Makka saƙo, ya ce ga munan tafe Musa Annabi da sahabbai za mu kawo muku farmaki. Ya samu wata mata za ta je ƙasar Makka, ya rubuta wannan rubutu ya bata ta sa a cikin ainihin kitsanta ta kitse da shi.
Bayan tafiyar ta, fattala Allahu subhanahu wa ta'ala nabiyahu ala zalika. Sai Allah ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga abin da wane yayi, ga matar kuma ga kamanninta, ga hanyar da ta bi. Nan da nan sai aka tura manyan jami'an tsaro. Fa ba'asa khalfal mar'ati allati hamalat alkitaba Ali ibn Abi Talib wa Zubaira wal Miqdada. Nan da nan aka tura waɗannan hafsoshi guda uku, Ali dan Abi Talib, Zubair ibn al-Awwam da Miqdad ibn al-Aswad. Dukansu general general ne na soja. Manzo Allah ya tura su, suka tarar da ita. Nisan wurin da suka tarar da ita bai fi kama a ce tafiya daga nan zuwa Kaduna ba, kamar kilomita 50. Ma'ana kafin ta ce kanzil sun kamo ta. Suna zuwa suka ce Aliyu shine kwamanda. Ya ce ke baiwa Allah, ba mu wasiƙar da wane ya baki. Ta ce yaro babu wasiƙa. Wace wasiƙa kuma? Irin ƙaryar nan ta tsofaffi. Har Aliyu yayi kamar yayi da sai ce ke wallahi manzo Allah ba zai ƙarya ba. Tunda annabi ya ce akwai wasiƙa, zama lafiya ke kawai ki ba mu wasiƙar nan. In ba ka ba za mu ja gashin ki daga nan har Madina. Za mu ja ki a ƙasa kamar yadda ake jan kara daga nan har Madina. Ta gare da gaske ne. Sai ta warware kitsanta, sai ga takarda. Shikenan faja'u bil kitabi. Sai suka dawo da wannan wasiƙa. Faqala Rasul sallallahu alaihi wa alihi sallama li Hatib ma hadha. Sai manzo Allah aka zo aka kira jama'a, aka kira taro, aka zo aka zauna a masallaci, aka buɗe wasiƙa Hatib ibn Abi Balta. Gashi ya zo ne yayi tsuru-tsuru radiyallahu anhu. Aka karanta aka ce Hatib me kenan? Fa atadhara radiyallahu anhu bi annahu kana imra'an mulassiqan fi Quraish. Yace wallahi manzon Allah, uzurina shine ni a cikin Qurayshawa amma na kawai nake a gefe. Walaysa li ahli qarabatun yahmunahum. Ƴan uwana da dukiyata ba su da wasu makusanta da za su kare su. Fa aradtu an aj'ala li yadan indahum. Shine na so na musu wani abin alheri wanda a dalilin shi yahmuna biha qarabati, su kuma su rama mini da kare mutane na hunaka a can. Ma'ana kowa da yake nan muhajiri yana da ragowa abubuwan da ya bari a Makka, saboda yana da ƴan uwa a can, idan an zo an shigo Makka da yaƙi za su kare mashi dukiyoyin shi. Ni ko ban da kowa, dama ɗan cirani ne. Shine na ga bari ne wani abu wanda idan mun shiga mun ci nasara a kansu, to za a ainihin wato gana yi wani abin arziki, ni ma a kare mun dukiyata. Ma'ana ba na nufin cin amana, ba treason ba ne. Shikenan a wata ruwaya manzo Allah ya ce gaskiya ya faɗi, gaskiya ne. Za Allah ya gasgata shi. Faqala Umar, Umar ya ce radiyallahu anhu, da'ani ya rasulullahi adribu unuqahu. Sai manzo Allah ka bari in sare kan wannan munafikin, fa innahu qad khana Allah wa rasulahu wa qad nafaqa. Maha'inci ne, ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, munafiki ne, bari in sare kanshi. Fa afa anhu rasul sallallahu alaihi wasallama wa qala, manzon Allah ya yafi mishi, ya mishi ahuwa, yace la'alla Allah tala ala man shahida badaran. Allah ya leƙa zukatan mutanen da suka je Badar. Qala, sannan kuma Allah ya ce i'malu ma shi'tum, duk abin da kuka dama ku aikata, faqad ghafartu lakum, na gafarta muku. Wannan ya inganta a wannan hadisi, kuma ya zo a hadisai da dama, kamar yadda Annabi yake cewa babu wanda ainihin zai shiga wuta daga cikinsu, dukkaninsu ya aljanna ne, wurare da dama. Da haka wannan abin da yayi ne a cikin Allah ya riga ya rangwanta mishi. Fa anzalallahu suratal mumtahana, Allah ya saukar da surar al-mumtahana da cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawadda wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum kaza kaza har zuwa faqad dalla sawa as-sabil. Cewa ya ku wanda kuka yi imani, har yanzu sai Allah ya kira shi a cikin masu imani. To kaga irin wannan shine inda yan Shi'a suke samun matsala. Sai su ɗauki ayoyi da hadisai da ƙisoshi sai su fassara su da son zuciyarsu, wanda kuma mugun son zuciya ne. Shi annabi da abin ya faru sallallahu alaihi wasallam ga fasarar da yayi, amma ya su ɗauka sai to ka gani, ka ga ma abin da sabon suke, ai mun ga muku maciya amana ne. Sanda abin ya faru a ka'idar annabi sallallahu alaihi wasallam baya barin munkari, ko mun ƙarancin shi sai yayi magana akai. Alal misali shine Aisha radiyallahu anha, kasancewa ta babbar masoyiya ta annabi sallallahu alaihi wasallam, domin an tambaye shi wa ka fi so, kai tsaye ce Aisha. Aka ce a cikin mazaje ce babanta, yana cikin Bukhari da Muslim.
To wannan mata, duk da ƙaunar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mata, da ta yi laifi na magana mummuna, manzo Allah bai ƙyale ba. Da ta ga Safiya ta ce, wai ni ban ma san abin da ka gani a jikin wannan gajeren ba wallahi, in ba kwashe-kwashen ku na maza ba. Manzo Allah ya ce kin faɗi kalmar da da za a sanya ta a ruwan teku sai ta mai da shi kamar na kwata saboda munin kalma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ƙyale ta ba. Da aka kawo abinci kishi ya ɗebe ta, ta watsar da abincin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tare, ya ce kulu fa inna ummakum qad gharat. Wannan uwa ta ku ta samu kanta a cikin kishi ko? Sai ya ce kuma sai ta biya kwana, qas'atun bi qas'atin, ta'amun bi ta'amin. Tunda kwanan ya fashe sai kin biya, amma abinci tunda an tare babu komai. Kaga duk waɗannan sai da ya mata tsawa akai ya hukunta ta. Amma lokacin da ya fita da dare ya tafi Baqi'a zai yi musu addu'a, Allah ya mishi wahayi ya je ma musulmai da ke kwance a Baqi'a addu'a. Da ya je yana wannan addu'a, shi ke Aisha ɗabi'a irin ta mace sai ta tsammanci wai ko zai fita ne da dare ya je ɗakin wata mata. Sai kawai ta tashi tana leƙe-leƙe tana bin shi duk inda ya tana laɓa tana bin shi, har ya je ta laɓe a bakin Baqi'a, shi kuma yana ciki. Ya gama addu'a, kafin ya fito ta rugo da gudu ta dawo, ta riga shi dawowa. Yana zuwa da ya kwanta kusa da ita sai ya ji tana haki, tana gaspering. Sai ya ce me ya faru? Ta ce kaina ne ke ciwo. Ce a faɗa min gaskiya ko kuma Allah zai wahayi ya tona miki asiri. Sai ko ta faɗi gaskiya, ta ce ai na ji ka fita ne sai na ɗauka kaza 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 kaza. Sai murmushi ce ke me matsala ki ne? In ba kika mutu ni zan miki wanka da sallah ba. Kaga sai bai ɗauki abin a matsayin laifi ya ce to ke ni kin mai da ni wato maci amana, kina ganin ma zan yi miki kaza ko? Amma ƴan shi'a haka suke fassara wannan wajen. Tijjani Samawi to be specific, a cikin ɗaya daga cikin littafan shi la akuna ma'a sadiqina, in ba na manta ba, ya ce wannan daga cikin cin amanar da Aisha take zargin Annabi da shi sallallahu alaihi wasallam. To yanzu kaga ya lazimta wa Annabi fassarar da ba haka Annabi fassara qadiyar ba kenan. Shi yanzu ya fi Annabi fahimta abin kenan, shi ne lazimin magana. To da haka suke yi saboda suna da mugun nufi. To duk abin da suke gani da mugun ido suke ganin shi. Yanzu irin wannan kai da a ce wannan Hatibu ɗin wani ne daga cikin mutanen da 'yan shi'a suka nasaba gaba da shi, a ce Umar ne ya yi wannan abin ko Abu Huraira ko Muawiya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai da irin littafan da za a yi na sharhin wannan magana Allah kaɗai sai ya su, da an yi capitalizing a kai. Amma sai zama wani ne can wanda ba ɗan siyasa ba, don daman su 'yan siyasa addini ne su 'yan shi'a. Duk wanda ka ji suna ciwo kwalashi su ci mai mutunci, to kalla da kyau za ga ɗan siyasa ne a cikin sahabbai. Wanda duk bai siyasa ba ruwansu da shi, ko da ɓangaren Ahlul Bait yake ba ruwansu da shi. Ina fata mun gane wannan. Da haka har a nan sai Allah ya kira wannan mutumin Hatibu a cikin tawagan musulmai muminai, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu. Bai ce mishi ya ayyuhal ladzina nafaqu ba, sai ya kira shi da suna mumini, domin aya kowa ya san kai da ta sauka ne akan shi da shi da sauran musulmai waɗanda watakila za su iya yin haka wata rana. Allah ya hane su cewa kar ku riƙe abokan gaba na kafirai kuma abokan gabanku a matsayin masoya, har kuna ainihin wato wurga musu wani abu na ƙauna, kuna nufatar su da ƙauna, kuna nufatar su da wani alherin da wai kuna ganin za su paying back da alheri bayan sun kafircewa da abin da Allah ya saukar na ainihin gaskiya da sauransu. Allah ya musulmai wannan tsawar, shikenan wannan qadiya ta Hatib ibn Abi Balta'a ta kare. Akwai irin wannan qadaya da suka faru jama'a da sahabbai irin wannan na Hatibu, ka gani gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna qarar babu matsala. Haka Uthman da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi ma darra Uthmanu ma fa'ala ba'da al-yawm, babu abin da ya cutar da Usman daga yau duk abin da ya aikata. Kaga yanzu shi Hatibu a nan kuskure yayi, amma sai zan mishi falala. Irin Ma'iz zina yayi aka mishi haddi ya zama mishi falala. Irin wannan mata Al-Ghamidiyya da aka mata haddi ta zama tana da wata falala da Annabi ya ce tuba da ta yi sai an raba wa iyalai 70 sai ta ragu kuma ita kadai saboda girman darajar tuba da ta yi. Kaga haka yakan faru gare su na dan adanci, amma da yake Allah ya riga ya sanya sun zama afdalul ajyal, wato best generation bayan na annabawa a cikin duniyar nan, sai Allah mai musu da abin sai zama ɗaukaka. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Muslim ya ruwaito, wani ya ce mishi ya manzo Allah kakan yi fushi Har sai ka faɗa mutum baƙan magana ko ka tsine mishi. Sai ce ai na roƙi Allah, na ce ya Allah, ni ma ɗan adam ne kamar kowa, idan na fushi na tsinewa wani ko na faɗa mishi baƙan magana, Allah kamar ita ta zama daraja gare shi. Kuma Allah ya anshi wannan addu'a. Da haka ko ka ji wani sahabi annabi ya ce mishi kaza, wata magana take nuna alama annabi ya fushi da abin da ya yi, to wannan ana fasara ta matsayi ita ma daraja ce gare shi saboda wannan hadisin. Hadisin na cikin Sahih Muslim. To amma duk waɗannan falalolin 'yan Shi'a sun riga sun makance daga su saboda ko dai tsabaragen jahilci da suke fama da shi, wanda ina ganin shi ne dalili mafi girma. Domin har malaman su karatu suke daga jaridu na Hausa ko na Turanci ko abin da aka fassaro daga Iran aka kawo musu. Balantana kuma dangin mujahilai waɗanda kawai dama ya himuna ne fil wudiyan, iska ce kawai take yawo da kansu kamar kara, duk wanda ya riƙe ko ya makale a nan zai makale. Yadda ka sani duk na fiye wata da ake wurgawa, wannan ta makale a jikin wata bishiya, wannan ta fada kwata, wannan masu jari bola su ɗauka, kowa da gwargwadon abin da Allah ya kaddara mata shi za ta samu kanta a ciki ko. To haka jahilan ƙasar mu suke jama'a, suna yawo ne kawai. Zaka ba su uzuri, wani ya samu kanshi a cikin Shi'a, wani a Boko Haram, wani a Tijjaniya, wani a Ƙadiriya, wani a Ƙalaƙatu, wani ma baya komai, duniya kawai yake bautawa, ya zama maddi, ya zama materialist, saboda gwargwadon inda ya samu kanshi ne kawai galibi. Har za a dasa mashi wannan gaba da wannan aƙida da wannan ɓata, ya samu kanshi ya dilme a cikinta bai ma santa ba, balantana ya san aka santa. Da dama daga cikin wanda suke Shi'a, in ba yanzu da al'amari ya bayyana sosai ba, akwai abin da an ce musu Shi'a ne su ce ƙarya ne, saboda tashma'idhu minhu alqulub. An ce musu Shi'a suna cewa kaza ko suna aikata kaza, sai su ce ƙarya ne. Haka dama daga cikin masu bin ɗariƙun sufaye. To waɗannan kaga jahilai ne waɗanda abin a tausaya musu ne, a ci gaba da musu wa'azi da nasiha da ainihin tunatarwa da addu'a Allah ya shirye su. Galibin su ba ɓatattu ne zindiƙai ba, a ɓatattu ne kawai jahilai. Su malaman ne suke yi ala bayyinatin min amrihim, sun san abin da suke samu na duniya da ɗaukaka shi suke wa, ba sa nufin Allah da wannan addinai, domin Allah bai sauka da irin wannan addinai ba. Ina fata mun gane wannan. To a taƙaice wannan shine abin da ya faru har zuwa nan. Ana cikin wannan harka shikenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da sanarwa cewa kowa ya shirya za a fita. Wa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama min al-madinati fi 10,000. Manzon Allah ya fita daga Madina a cikin sojoji runduna 10,000. Falaqihu fi tariqin al-Abbas ibn Abdul Muttalib radiyallahu anhu. Kharaja min Makkata muhajiran bi ahli wa iyalihi. Sai manzon Allah ya gamu da baffansa Abbas dan Abdul Muttalib, ya fito daga Makka da iyalan shi gaba ɗaya da mutanen gidan shi zai yi hijira. Wa qad kana qabla zalika muqiman bi Makka. Da can ya zauna a Makka ne ala siqayatihi, yana aikin shayar da ruwa ga masu zuwa aikin hajji, shine wato ministan shayar da ruwa ranar tarwiya. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anhu radin, manzo Allah yana mai yadda da wannan abu da Abbas yake. San Abbas bai bayyana musuluncin shi da wuri ba, amma tun a da yana goyon bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam akan abubuwan da manzo Allah yake. Ya ishe ka ishara cewa lokacin da nuqaba suka zo, wato wakilai daga Madina, akan cewa tunda mutanen Makka sun ƙi yadda ka yi addinin nan na Allah, ka taho ka zo ka yi a wajenmu. To zaman da aka yi na wannan mitin ɗin na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin dare ya fita, dan mutanen Makka ba za su bari a mitin ɗin ba idan sun sani. Ya je ya gamu da waɗannan mutanen Madina a wani wuri a ɓoye. To Abbas ne ya raka shi. Wannan dattijan Abbas shi ya raka Annabi sallallahu alaihi wasallam da makamun shi. Ya je ya tsaya har manzo Allah ya gama wannan shawarwari da mutanen Madina, ya dawo da shi a gida. Kaga in bai yarda da abin da Annabi yake akai ba, ba zai yi haka ba. In babu aminci akan shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai yarda ya raka shi ba. Domin kaddara inda wani daga cikin sauran kafirai ya raka Annabi sallallahu alaihi wasallam, shikenan an yi shuka idan makwarwa. Suna cikin mitin din zai maza ya je ya gaya ma kafiran Makka su taho su kama, ko kuma ya aika shi ya tsare ya ce a zo ga sunan a waje kaza. Amma da Abbas bai haka ba. To haka kullum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana bin shi a hankali a hankali, ya bar shi ya ci gaba da wannan aiki na as-siqaya, na shayar da ruwa, domin dama gadan gidansu ne. Ina fata mun gane wannan. To a hanya sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi ya taho hijira, manzo Allah ya farin ciki, ya ji daɗi da Allah ya shirye shi zuwa ga musulunci. Undur Ibn Kathirin, ka duba Al-Bidayatu wan Nihayat Ibn Kathir a cikin mujalladi na 4 shafi na 287. Ina fata mun gane wannan. Walamma intaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ila marri dhahran, Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai wani waje da ake ce Marru Zahran, a ƙasa mala ya ce wadun fahlun, wani kwazazzabo ne mai girma, min aujatil Hijaz, daga cikin kwazazzabai na ƙasar Makka, na ƙasar Hijaz. Wa yamurru shimala Makka, yana wucewa ne ta arewa da Makka, ala masafati 22 kilan, kwatankwacin wato kilomita 22 daga Makka. Wa yasubbu fil bahri junuba Jidda min Qura, yana ainihin wato gangarawa ta kudu zuwa kogin Jidda ne, a Alhamum wa Bahra, Aljumum wa Bahra, da kuma ainihin wato kogin Jumum da Bahra. Al-Ma'alim al-Athariya, karanta littafin Ma'alim al-Athariya fi Sunnati wasira wanda aka ambata a baya, shafi na 250. Kullum yana ƙoƙarin gaya mana yadda wuraren ne suke a yanzu da kuma abin da ke faruwa. Shikenan, nazala fihi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yada zango a wannan Marru Zahran ɗin, kaman kilomita 20 da wani abu kafin shiga Makka. Fa amara ashabahu fa auqadu 10,000 naran. To anan ne manzon Allah ya fara bada strategy na commandan da yayi commandership na wannan yaki. Ma'ana aka hura 10,000 narin, aka hura bakin wuta, aka tada wuta guda 10,000. Ka kwatanta a ce a zo wajen garin Zaria ɗin nan, ba irin yanzu kuma da ake da dogayen gine-gine ba, filaye ne kawai, galibi bukkoki ne da tanti da makamantansu. A je a hura wuta guda 10,000 haka, aka itace ko taya ko makamancinsu cikin dare. Dole mutanen da suke cikin garin za su ga wannan abun kuma zai ruɗa su, hankalinsu zai tashi, za su firgita da cewa kai, waɗannan mutanen suna da yawa ƙwarai, yawansu ya wuce yadda muke tsammani. Wato abin ne ya juya ra'asan ala aqibin, kamar yadda kafirai suka yi gayyatsiya wai arna a Idigo suka taru a lokacin ainihin Ahzab, suka cika Madina, suka ruɗe mutanen Madina. Shine abin da aka zo aka sake musu, ma ashbaha lailati bil bariha, shine aka zo aka musu anan. Tun daga nan manzo Allah ya sa khutta ne ta a tsorata su kar a zubar da jini, su tsorata kawai su miƙa wuya, domin ba so yake ai kashe-kashe ba, ba so yake a lalata ma'alim na ainihin wato addini ko kuma gine-gine ko dukiyoyi ba. Daga nan suka fara tsorata. Shikenan cikin dare mutanen Makka suka hango wuta, hankalinsu ya tashi. Tun daga nan wasu suka fara ainihin guduwa, suka fara tunanin yanzu ina mafita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yasa aka hura wannan wuta. Walam yablugh Quraishan masirahu. Qurayshawa, kamar da Annabi ya addu'a, ba su da labarin cewa sahabbai sun taho. Wahum mugtanimuna lima yakhafuna min ghazwihi iyahum. Mugtammuna ko suna cikin baƙin ciki saboda abin da suke jin tsoro na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai kawo musu farmaki. Wa kharaja Abu Sufyana wa Hakim ibn Hizam wa Badil ibn Warqa yatahassasuna al-akhbar. Sai waɗannan kafirai guda uku suka fito, Abu Sufyana a lokacin yana kafiri, Hakimu ɗan Hizam da Badil ibn Warqa suka fito yatahassasuna al-akhbar, suna nema su ji labari, domin su ne jagororin kafirai a lokacin. Hatta balagu Marar Zahran, har suka iso Marar Zahran inda su Annabi suke. Falamma ra'aul askara afza'ahu, yayin da suka ga wannan rundunar sojoji sai hankalinsu ya tashi. Fara'ahum nasun min harasi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fa adrakuhum. Da suka zo suna laɓewa ne bayan duwatsu, suna leƙawa, suka gani suka ce wai, sai ɗaya daga cikin suke cewa bala'i ya zo Makka, khabat Quraishu wa khasirat. Yace Qurayshawa sun shiga cikin bala'i, ba la qibala lana bi hadha al-jaysh, babu yadda zamu yi da waɗannan sojoji. Sai suka juya za su ranta a nakari. To a cikin sojojin musulmi waɗanda suke kwance suna bacci da wanda suke ta ƙiyamun laili da masu talati da sauransu suna nan suna waɗannan abubuwa. Akwai kuma waɗanda suke kewayawa suna ainihin wato gadi. Waɗannan masu gadi suka gansu, sai suka bi su suka kamo su. Fa akhadhuhum, aka zo da su, fa atau bihim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, suka zo da su gun Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa aslama Abu Sufyan. Abu Sufyan nan take shi sai ya haƙura da kafirci, ya ga cewa lokaci yayi na shiga musulunci. Falamma sara qala lil Abbas, da ya fito sai ya ce wa Annabi, ya ce ma Abbas, ihbis Aba Sufyana inda khatamil jabali, ka tara Abu Sufyana ku ta labari, gari ya waye yanzu, sojoji za su ƙara gaba, Ka tare shi a kan tsororuwar dutse, hatta yanzura ilal muslimina, dan ya ga yawan musulmai. Ma'ana duk da ya musulunta yanzu zai koma cikin Makka. Manzo Allah yana son mutanen Makka su samu labari daga bakin Abu Sufyana, suna gazgata shi yawan wannan sojojin, su ƙara jin tsoro. Duka yana cikin wannan, yana cikin strategy na yaƙin wanda na gaya mana a farko cewa har Turawa sun yaba wa ƙwarewa Annabi sallallahu alaihi wasallama game da irin waɗannan abubuwa. Da akwai wanda sai da suka fara tunanin to wai Muhammadu ko dai a jahiliya yana cikin gwarazan sojoji ne. Aka bincika tarihi, sam babu ruwan shi da waɗannan bala'o'i da aka dinga a jahiliya. Wannan wahayi ne daga Allah. Duk abin da manzo Allah yake wannan wato wahayi ne, wato wannan wato strategiya ce ilahiya, ƙa'idoji ne na yaƙi da hikimomi waɗanda Allah ne da kanshi yake manzo Allah wahayin cewa ayi kaza, ayi kaza, ga yadda ya kamata ayi. Ina fata mun gane wannan. Shikenan, kamar yadda Ibnu Kathir ya kawo kissan da tsayinta, Abu Sufyana sai suka zauna shi da Al-Abbas akan wannan dutse suna ta fira, sojojin musulmai kuma suna ta wucewa tawaga tawaga, kowane da tutarsu. An suka wuce ya ce ma Abu Sufyan, ya ce ma Abbas, waɗannan fa, ya ce waɗannan kabila kaza ke ce to ni na ruwana da su. Ya ce waɗannan fa, ya ce kabila kaza, ya ce kai ba su nake nema ba. Har waɗanda suka zo ya ce waɗannan fa, ya ce waɗannan Bakar bin Wa'il kenan, ya ce waɗannan su suka ja mana wannan yaƙin, musulman cikin su kenan, ya ce waɗannan mashu'umai ne, waɗannan fa, ya ce waɗannan Khuza'a ne, ya ce kaga akan waɗanda za a kashe mutanenmu. Sai har zuwa lokacin da asalin wato babbar runduna Katibatul Muhajirin wal Ansar wadda manzon Allah yake ciki ta zo wucewa, ya ce mishi Abbas waɗannan fa, ya ce ha'ula'i humul muhajirin wal ansar. Sai ya ce wailul lil arab, kai Laraba sun shiga uku, laqad azuma mulku ibn akhika, ya ce wallahi mulkin dan gidan dan uwanka nan fa ya azama fa, wai mulkin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. An sabon musulunta ne, dole sai an dinga haƙuri da kalmomin shi. Ya ce lalle mulkin dan gidan kanin kaɗin nan wallahi ya azama, shi ne da wannan jama'a. To nan da na Abu Sufyan fa ya ruga da gudu a sukwane. Zaka zo ka ji sai Abbas ya ce ya manzan Allah, Abu Sufyan mutum ne mai son alfahari, mutum ne mai son girma, babban mutum ne, ka mishi wani abu da zai ji cewa eh lalle ka girmama shi. To shine manzan Allah ya ce to duk wanda ya shiga gidan shi, gida Abu Sufyan, to ya je tudun mun tsira. To da ya ji wannan sai ya ji daɗi, ya sukwani doki a guje ya shiga cikin garin Makka, ya yi kururuwa, kowa ya tare, ya ce ya jama'a ga Muhammadu nan da sojojin da laƙi bala lakum biha, babu yadda za ku iya da ita, wannan runduna ta fi ƙarfinku, al'amari ya ƙure muku ya ku mutanen Makka, amma ga mafita. Muhammadu ya ce duk wanda ya shiga gidana ya zauna lafiya. Sai dai fara ambata wannan kalma kafin ya faɗi sauran ƙa'idojin, cewa wanda ya kulle gidan shi shi ma kar a buɗe, wanda ya ɓuya ƙasan gadon matar shi a ƙyale shi, wanda ya je makale a cikin Ka'aba a ƙyale shi. Amma sai da ya fara da cewa man dakhala baiti fa huwa amin, saboda ya ji daɗin wannan kalma. To yana daga cikin fiqhun da za mu ji a nan gaba cewa idan aka zo aka samu mutane a ba masu girman su girma, khiyarukum fil jahiliya khiyarukum fil islam. Idan ka je cikin wasu al'umma ko wasu mutane, ko da kana da wani matsala tsakaninka da su, to mutanen da ake da gani da mutunci a cikinsu ka ci gaba da fawwala musu wannan mutuncin. Masu martaban cikinsu, honorable honorable ko alhazan birni, akramakallahu, malam Alaramma mai almajirai, duk wani mutum kai ne ustazu ko mai wa'azi ko wani babban malami, ka je wani ƙauye sai ka samu ɗan tukurkurin malami, karatun shi a nan bai kai na 'yan islamiyya ba, amma kuma a can shi ne babban malamin duka garin. Da ka sai kafin ka je ka kafa lasfika ka ta wa'azi, sai ka je majalisin shi ko makarantar shi, ka je cikin girmamawa ka gaishe shi, ka ce algawata malam, mun zo ne a yi mana addu'a, mun zo ne a sa mana albarka. To sai ya ji daɗi, duk mutanen da suke wurin sai su ce ai ya yarda malamin ma malami ne, shikenan. To in wannan malamin ya goyi bayan wa'azinka, shikenan kowa zai ji wa'azinka. Amma yana cewa Yahudi ne kai, babu wanda zai ji. Allah ya ji kan Malam Albani da rahama, Allah ya sa ya huta. Wannan sa daga cikin hikimomin shi waɗanda yake aiki da su duk inda aka je. Inda aka je za a yi wa'azi ko karantarwa ko ziyara, za ka ga baya fita garin sai ya duba suwaye malamai masana waɗanda ake ganin su da wujo a cikin al'umma, sai ya bi ɗaya bayan ɗaya ya gaishe su. Mun sha zuwa irin wannan ziyarce-ziyarcen da shi, Allah ya gafarta mishi shi da Abdullahi da Umma Abdulbarri. To wannan yana daga cikin fiqihun da ainihin ne saurin fitarwa a nan, za mu zo kan shi nan gaba. To shikenan, wannan magana tana nan a cikin Sahih Bukhari, a cikin ainihin Fathul Bari, mujalladi na 8, shafi na 700 da ainihin wato 5, a lamba hadisi na 4280. Wa qad kana al-Abbas radiyallahu anhu qala lirrasul sallallahu alaihi wasallama ya Rasulullah, inna Aba Sufyan rajulun yuhibbu hadha al-fakhra faj'al lahu shay'an.
Yace ya manzan Allah, inji Abbas, wannan Abu Sufyan da kake ganin shi mutum ne mai son girma, to ka bashi wani abu da zai ga cewa an girmama shi. Qala na'am. Manzo Allah ya ce to shikenan, man dakhala dara Abi Sufyana fa huwa aminun, wanda da ya shiga gidan Abu Sufyana to ya amuntu. Wa man aglaqa alaihi babahu, wanda ya kulle ƙofar gidan shi, fa huwa aminun, shi ma ya amintu. Wa man dakhala al masjida fa huwa aminun, wanda ma ya shiga masallacin ainihin wato Ka'aba shi ma ya amintu. Wannan maganganu duka ka duba Ibn Kathirin a cikin Albidaya wan Nihaya, mujalladi na 4, shafi na 290. Wa ba'asa Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama Az-Zubair ibn al-Awwam, sai manzo Allah ya aika da Zubairu dan Awwam, ya ce ainihin wannan babban komanda alal muhajirina, shine komandar rundunar muhajirai, wa khailihim, da mahayansu. Wa amarahu an yadkhula min Kada, manzo Allah ya ce ya shigo Makka ta Kada, sunan wata ƙofa ce. Wato abin da ya musu wannan shi ma ya daga cikin wato dabarun yaƙin. An shigo Makka ta kowace kusurwa, gabas da yamma, kudu da arewa, ta yanda in ma har yanzu mutanen Makka suna nufin dole sai sun kai farmaki, za su rasa wa za su kai farmaki. Al'amarin su zai zama cikin wato rudani, ina za su fuskanta. Sojoji ne sun shigo musu min kulle fijaji Makka, ta wani kowane lunguna. Hakan ko ya faru, aka shigo dukkan ƙasar Makka ta wuri ɗaya ne kawai aka ɗan samu tirjiya daga su Ikrimatu wanda suka je suka ainihin tare rundunar da wannan ke jagorancin ta, wato Khalid dan Walid. Amma sauran fa duka ba su samu wata muƙawama ba daga mutanen anguwan da suka shigo din. Wa min a'la Makka, cewa ya shigo ta sama, ta sama ta ainihin tuddai kenan. Wa amarahu an yagriza rahilatahu bil Hajun, ya ce kuma in ya zo ya kafa ainihin rayatahu, ya kafa tutarsa a wani waje da ake ce ma Alhajun, wani waje ne da aka ce yana kusa da mahautar garin Makka. Wala yabrahu hatta ya atihu, kar ya ainihin canza daga wannan wuri har sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya riske shi. Ma'ana manzo Allah ya ce ya rarraba wato wurare kenan, strategic wurare, cewa runduna kaza ku bi ta wuri kaza, ku shiga garin Makka ta wuri kaza, sannan ku tsaya a wuri kaza. Runduna kaza ku shiga wuri kaza, ku tsaya a wuri kaza. Kaga shine ahlu Makka adara bi sha'abiha, da ɗan gari kan ci gari kenan ko. Domin manzo Allah wa walidin wa ma walad haifafan Makka ne, ya san lungunan Makka, ya san ina ne ya kamata a tsaya, ina ne ya kamata a bi, duk sai musu waɗannan bayanai. Nan baya buƙatan shawara ta wani consultant masanin geography, bai buƙata haka. Shikenan wa ba'asa Khalid ibn al-Walid, sai ya aika da Saifullahi al-Maslul Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu fi qaba'il Quda'a wa Sulaim, shine jagoran sojoji na rundunar Quda'atu da Sulaim, wa ghairihim, da wasunsu. Wa amarahu an yadkhula Makka min asfaliha, shi kuma ya shigo Makka ta ainihin ƙasa kenan. Wa an yagriza rayatahu inda adnal buyut, shi kuma ya kafa tutarsa wuri mafi kusa da gidaje, sai ya wuce dukkanin gonaki da makabartu da filaye waɗanda ba a gama yayyankawa ba, inda anguwannin mutane suke, al-ahya sakaniya, residential area, sai ya zo gab da su, so sai ya kafa tutar shi. Wannan kuma hikima shine ana leƙowa da gidaje sai a ga sojoji, sai kowa ya koma. Waɗancan kuma za su tsaya ne a inda wanda ya je waje farauta ko ya tafi gona gewaya ko ya tafi bayan gari, yana leƙowa shi ma sai ya ga sojoji, sai shi ma sai ya tsorata, ta ko ina ga sojoji na. Ina fata mun fahimci wannan. Shikenan waɗannan duk suka je suka tsaya inda aka tsaye da su. Wa ba'asa Sa'ad ibn Ubada fi katibatil Ansar, su kuma rundunar Lansarawa, mutanen garin Madina, mutanen alheri, su kuma kwamandansu shine Sa'ad dan Ubada fi maqdamati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, shine yake gaba da annabi, gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa amarahum al yakuffu aydiyahum, cewa su riƙe hannayensu, wa Allah yuqatilu illa man qatalahu, kar su taba kowa sai wanda ya kai musu farmaki. Su kawai za su zama ne kamar mutane masu shiga gari, ba ruwansu da kowa sai in wani ya kawo musu farmaki. Wannan ma yana cikin ainihin wato littafin Fathul Bari na Ibn Hajarin, a cikin ainihin wato okay, a cikin Al-Qastalani ko lamba ta 2 ko Al-Qastalani Al-Mawahibul Ladunniya, a cikin mujalladi na 1 shafi na 570. Shikenan wa dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yawm al-fathi wa dhaqnuhu ala rahilatihi mutakhashshi'an. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo garin Makka ranan fathu Makka, zaƙan shine nan haɓa kenan ko, yana manne a jikin siddin abun hawansa, ya dukar da kanshi haka, mutakhashi'an, yana mai kankan da kai ga Allah, Tawadu'an lillahi, yana mai tawalu'u ga Allah subhanahu wataala. Ma'ana yana mai da al'amarin wannan daraja da ya samu zuwa ga Allah gaba ɗayanta. Baya jin cewa isa shi ce ko rundunar shi ce ko shirin shi ne, tunda shi ne mutumin da shekaru 10 da suka wuce ko makamancinsu baya, shekara 8, a ɓoye bagarin nan cikin duhun dare, kuma aka bi sawun shi ana neman shi a hallaka shi. Allah ya tsare shi, da ƙyar ya samu ya kai labari. Sannan ba su ƙyale ba, suka biyo da makirci, suka taho yaƙi ba so ɗaya ba su biyu ba, suna neman rayuwar shi. A yau shawara da wani wanda zai ce to ya taho shi zai kashe musu Muhammadu, duk a zo a huta. A haɗo baki da kafirai iri daban-daban wanda ma kafircin nasu ba iri ɗaya ba ne, a ce bari a kashe shi duk a huta. Duk aka yi ta mishi wannan abu. Sannan yau gashi ya shigo cikin izza, kowa na gudu ya ɓuya. Ya san cewa lalle wannan ɗaukaka daga Allah ce. To haka ya kamata duk wani abu da ka samu a duniya ka mai da shi ga Allah. Ka san cewa Allah ne ke bayarwa ɗaukaka ta sarauta ko ilimi ko ainihin wato dukiya ko makamancinsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana mai tawalu'u lillahi subhanahu wata'ala, yatlul qur'anal karima, yana karanta ayoyin alqur'ani mai girma, wa huwa ala naqatihi, yana kan raƙumarsa, ya qara'u suratul fath, yana karanta inna fatahna laka fathan mubina yaghfir laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran. To shine wannan din nasaran aziza din kenan. Yana ta karanta sura, yana kaiwa yana kawowa, ya karanta ya karanta ya maimaita. Allah yana mishi alƙawari cewa mun maka buɗi buɗi mai girma, inna fatahna laka fathan mubina, buɗi mabayyani. Mun maka haka ne liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara, domin Allah ya maka gafara, ya yafe maka zunubanka waɗanda suka rigaya da wanda za su to daga baya. Liyaghfira lakum ma taqaddama min dhanbika wa yutimma ni'matahu alayka, ko ya cika ni'imar wannan baiwa da ya maka ta annabta ta ƙarshen annabawa. Yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima, ya ɗaura ka kuma akan hanya madaidaiciya ta addini. Wa yansuraka Allahu nasran aziza. Idan Malam Umar namu, malamin tafsirin wannan makaranta tamu, Allah ya kawo shi daidai wannan sura, a ji karatun da ke ciki. Dan mu ba malaman tafsiri ba ne ko? Mu malaman labarai ne, tarihi muke. Amma aya ce, sura ce ta zo a matsayin hujja insha Allah. In Allah ya kai mu daidai lokacin, sai abu Malam Umar bashi. Na ɗauka mishi wannan bashi, na san zai yi bayani dalla dalla game da fiqihun da ke ciki, asbabun nuzul da sauran ainihin wato hikimomin da ke ciki. Mutanen da ke bin tafsirin dai suna jin irin yadda yake watsi da ruwan ilimi ko? Allah ya kare shi. Shikenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga garin Makka yana wannan ainihin wato tamathuli da waɗannan ayoyi. Mala ya ce a duba Sahih Bukhari al-matbu'u ma al-fath, wanda aka buga shi tare da Fathul Bari, a cikin mujalladi 9 na Fathul Bari din, a cikin aya a sura lamba ta shafi na 92, kitabu fada'ilul Qur'an, babi na 66, babu tarji'i, babun da ke nuna ainihin hukuncin karanta aya ana maimaitawa, domin abin da annabin ya dinga yi kenan a nan, a karanta aya a maimaita a maimaita. A hadisi lamba ta 547, da kuma Muslim a kitabu salatul musafirina, babu zikri qira'atin nabi sallallahu alaihi wasallama, a mujalladi na 1 shafi na 500 da ainihin wato 47. Wannan kuma sai abu malam mai shago bashi kenan ko? Na'am, da shi da malam ainihin wato Dauda, Allah ya kare su gaba ɗaya. A lamba hadisi na 794. Wa madha Khalid ibn al-Walid. To ba mu gushe ba dai muna jin ahdaf, abubuwan da suka faru na wannan kissa ta Fatuhu Makka. Shikenan Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu ya ci gaba da tafiya da sojojin shi. Wa dakhala Makkata min asfaliha, ya shiga Makka ta ainihin ƙasa ɗin da Annabi ya bashi umarni. Wa qad tajamma'a Banu Bakrin wa Banu al-Harith ibn Abd Manaf wa nasun min Hudhail wa min al-Ahabish alladhina istanfarat bihim Quraish faqatalu Khalidan faqatalahum fanhazamu. Shikenan da ya shiga sai ga wasu kabilu daga cikin Banu Bakar da Banu al-Harith ibn Abd Manaf da wasu mutane min Hudhail, daga kabilar Hudhail, da kuma min al-Ahabish, da kuma Habashawa baƙaƙen fata daga cikin bayi da sauransu, allazina stanfarat bihim Quraish, Wanda Qurayshawa suka gayyato su cewa su zo shi su wannan yaƙin, sai ga su kawai sun tara ƙofa sun ce wallahi ba za a shiga ba. Kwamandan su shine Ikrimatu dan Abi Jahal, wanda kuma abun mamaki Ikrima ɗin nan da shi da Khalid ibn al-Walid abokai ne, tare suka yi daba da tauri, tare suka yi duk yaƙin da suka yi na kafirci da duk shaye-shayen da suka yi a Makka tare suka yi. Amma sai Allah ya azurta shi Khalid ya musulunta kafin shi. Sai ya zo gashi kowa ya san kowa, karta sankar. Amma yaƙin da aka yi ba a wani jima ba, nan da nan Khalid ibn al-Walid suka wargaza waɗannan ƴan ƙaramar runduna ta ainihin wato ƴan cewa kada dai a yi ba a yi komai ba, irin kad dai a ƙyale ɗin nan ne ba, irin a ce kawai an shigo haka lafiya lau ba tare da sun yi muƙawama ba ko yaya. Irin su ne, irin kasan ko ina ana samun irin wannan masu zafin kan cewa kar a yi shiru kawai. A ce mutum ne an zo garinsu an yi wa'azi na sunna, an yi fata-fata da bid'a, sai ga wani ɗan magezan wani shehi yana ganin in ya bari aka fita garin nan bai magana ba to an cuce su gaba ɗaya. Ko da bai da hujjar da zai iya kare magana, sai ya ɗauko wani ɗan kundin shi ya taho yana rawar jiki, hannun shi na kyarma, ya zo kuma a ƙara ainihin wato wargaza al'amuransu duka. Wani ma sai ga ya fi tsari a wandon shi a irin wajen. To irin su ne waɗanda kadda a ƙyale babu muƙawama, kada a ɗan dai struggle ko yaya. To shikenan Khalid bin Walid nan take ya wargaza su, ya shiga garin Makka. Bai tsaya ba sai a inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi ya tsaya, wato a adna albuyut, wuri mafi kusa da gidaje. Wa qad istasna ar-rasul sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam min al-amani al'am. Mun ji cewa manzo Allah ya ba da aman, ya ba da aminci cewa kowa a ƙyale shi in dai yayi kaza, bai kawo farmaki ba, ya gudu ya buya, ya shiga ɗakin matar shi, ya shiga Ka'aba, ko ya zo gidan na ainihin wato Abu Sufyana radiyallahu anhu. To waɗannan mutane manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya istisna'i, ya ce banda wane da wane. Allazi a'lanahu lin-nasi, wannan aman ɗin da ya bayyana ga mutane, ya istisna'in arba'ata rijalin, mutane huɗu, wa mar'ataini, da kuma mata guda biyu. Ga sunan su na za a ambata. Waɗannan haithu ahdara dima'ahu, waɗannan manzo Allah ya ce jinin su ya halasta, walau kanu muta'alliqina bi astaril ka'aba, ya ce ko da an same su makale da ainihin wato labulan nan na Ka'aba, kara ƙyale su. Wahum Ikrimatu ibn Abi Jahal, akwai Ikrimatu dan Abi Jahal, wa Abdullahi ibn Khatal da Ibn Khatalin, wa Muqais ibn Sibaba da Muqais ibn Sibaba, da Abdullahi ibn Abi Sarh da Abdullahi ibn Abi Sarhi. To waɗannan daga cikin sai malai ce da kuma mata guda biyu waɗanda bayi ne, za mu zo mu ji. Sai ya ce wa qad qutila ibn Khatlin, Ibn Khatlin dai an kashe shi, wa huwa muta'alliqun bi astaril Ka'aba, alhalin yana makale da Ka'aba. Shi ma wancan Muqais ibn Sibaba an kashe shi, wani sahabi mai suna Numaila ibn Abdullah shine ya kashe shi. Sannan baya ga waɗannan mutanen, ya tabbata wa wasu riwaya akwai wasu mutane guda biyu su ma wanda suka shiga cikin wannan tawaga da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka a ƙyale su. Akwai Al-Haris ibn Nufail wanda Ali ibn Abi Talib shine ya kashe shi. Akwai wani mai suna Habbaru ibn al-Aswad, da Habbaru ibn al-Aswad da Abdullahi dan Abi Sarh da Ikrimatu dan Abi Jahal, waɗannan guda ukun sun tsira da rayuwarsu, sun gudu kuma sun dawo sun musulunta, za mu ji bayani akan su. Ikrimatu dan Abi Jahal ya gudu tun daga inda aka wargaza su ɗin can, da ya gudu kawai sai ya kama hanyar Jidda, ya zai shiga bakin ruwa kawai ya gudu. To bayan an gama komai, matar shi ta je gun Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya manzo Allah, ka ba wa na aminci mana, ni zan zo da shi. Mace fa ta bi shi jarunta. Manzo Allah ya ce ki zo da shi, na ba shi aminci. Nan da nan ta bi shi, ta hau ainihin abin hawa ta bi shi, ta je ta same shi a tashar jirgin ruwa, ta ce kai wani irin matsiyaci ne kai, duk mutane sun anshi gaskiya, kowa ya bi, kai kana nan wai ka makale a kafirci, amfanin me zaka ce duk danginka sun shiga wannan abu na alheri? Yace ke ma ki musulunta ce tun yaushe zan tsaya ne, alheri ya zo har gida ni ma na kibi, ta Allah ta so mu je. Ta dawo da shi, yana jin tsoro, yana jin kunya, shi yana ganin kanshi jarumi. Ya zo dai haka nan dai ya musulunta. Muhammad Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada wanda ya zagi uban shi a gaban shi, kar ku dinga tuna mai da cewa uban shi shine babban shugaban kafirci, Abu Jahal kenan. Bayan musulunta kuma ya zama babban kwamanda na musulunci a cikin yaƙe-yaƙe. Abdullahi dan Abi Sarh ya je ya ɓuya. Bayan ya ɓuya, da manzo Allah ya yi kamar kwana 18 ko 20 a cikin Makka, yana ta tsare-tsaren gudanarwa Da ruguza ainihin wato kafirci da yin sulhu na matsaloli da sauransu. To a daidai lokacin Abdullahi dan Abi Sarh, hadisi na cikin Sahih Bukhari, sai Usman, dama dan uwan shi ne, cousin ɗin shi, ya zo da shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya manzo Allah, ga wane ya zo, ka yafe mishi, zai musulunta. Manzo Allah ya ɗaga ido ya kalle shi, ya sadda kai ƙasa. Aka sake cewa, ya manzo Allah, ga wane ya zo, ka yafe mishi, zai musulunta. Manzo Allah aka so uku, sai manzo Allah ya anshi musuluncin shi. Bayan ya bawa, sai manzo Allah yake cewa sahabbai, ku yanzu ba ku gane abin da nake nufi ba? Ina ta kallon shi haka, wani bai tashi ya sare min kanshi ba. Ya ce, wallahi manzo Allah ba mu gane ba. Hawa ne ke ce, ai manzo Allah da sai ka dan kifta mana. Ya ce manzo Allah ya ce, ai annabi baya yin ha'inci, sallallahu alaihi wa sallama. To da haka ya samu ya musulunta shi ma, wa hasuna islamuhu. To duk wannan sa daga cikin waɗanda aka yi ma wannan rangwame. Shikenan, a waƙutila Muqayyis fi Makkata, aka kashe Muqayyis a Makka. Waqtafa Ikrimatu wa ibn Abi Sarh, da Ikrimatu da Ibn Abi Sarh suka buya, hatta daminal amana min Rasul sallallahu alaihi wasallama, har suka zama sun samu aminci daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Faja'a muslimaini, suka zo suka musulunta. Ka duba wannan kissa a cikin Sunan Nasa'i al-Matbu ma shar'i Saiti a cikin juz'i na 7, shafi na 105 zuwa 106, da Abu Dawuda a cikin Sunan Abi Dawuda kenan, wa sahahul Albani. Al-Imam Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta wannan kissa a cikin Sahih Sunan Abi Dawuda a lamba ainihin hadisi na ainihin wato juz'i na 2, shafi na 510, lamba hadisi na 2334. Shine mala yake cewa wal mar'atani, matan ku guda biyu, huma Fartana wa Sarra, jariyatani libn Khatlin, wanda sunansu Fartana da kuma Sarra. Waɗannan guda biyun mata ba bayi ne na Ibna Abi Khatal ɗin can, Ibnu Khatlin, waɗanda sun kasance su ne suke yin gaɗa, suna waƙa, suna zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna cin mutuncin musulunci da sahabbai a cikin waƙa. Shi Ibnu Khatlin ɗin ya taɓa musulunta ne ya ridda. Daga cikin su kuma akwai wanda kamar Abdullahi ibn Abi Sarhin, shi ma ya musulunta ne ya ridda. Shi kuma Muqais ibn Sababa ya musulunta ne shi ma ya ridda, ya kashe wani sahabi mutumin garin Madina, ya gudo ya dawo Makka, ya ci gaba da tona asirin musulmai. Haka za ga abubuwa suka yi waɗanda ya bayyana cewa lalle suna da muguwar gaba da ƙiyayya. Kuma duk da wancan amincin da aka ba kowa, manzo Allah ya ga rashin dacewar su a basu, saboda manzo Allah sallallahu alaihi yana da ainihin wato ƙoƙarin lura da abubuwa, yin su abin da ya dace da lokacin da ya dace. Wato baya wasa da abin da ya shafi kare jini da dukiya da alfarmar musulmai, saboda waɗannan dukan sun taɓa waɗannan alfarmomin, shi sa ba za su shiga cikin wancan amincin da ainihin aka ba kowa ba. Shi kenan aka fa zama cikin Makka, an riga an buɗe Makka kenan, kowa fa tashi ta same shi. Sahabbai ne ko ta ko ina, sama da mutum 10,000 sun cika garin Makka. Kuma kwatanta Makka irin wancan zamani fiye da shekara 1000 ba inda take yanzu bane. Ɗan gari ne ƙanƙani, wanda malaman tarihi ma suna cewa iya garin Makkan shine ƙwaryan inda masallacin Ka'aba yake su. Wa'ana duk waɗannan gine-ginen da ke baya, waɗannan otal-otal ɗin da anguwannin nan da waɗannan nafak-nafak ɗin, waɗannan a mai sunan su tunnel ɗin nan, duka lokacin da zuzzuka ne, babu garuruwa a wajen. Kwatanta ko da garin Zaria ne za ka kwatanta shekaru ma 50 baya nan, kai ko shekaru 20 ma da muke raye nan baya, za ga bai kai girma haka ba. Wasu wuraren yanzu ko nan anguwar da muke zaune ɗin yanzu gaskiya layout duka daji ne. To ka kwatanta gari kankani yanzu a ce misali, kai ko da ma ba kankani ba, yanzu kama ce Tudun Wada kawai na Zaria a matsayin anguwa, a ce mutum 10,000 sun shigo ta, dole sai an samu cunkoso a wajen, su da ababen hawansu, kuma jarumai sojoji da makamansu. Sannan ku kuma mutanen garin ba ku kai yawan haka ba, kuma dama kura kun gama tsorata, kuma sun fi ku gaskiya, sun fi ku shiri. Da haka kowa sai ta kanshi. Wasu suka shiga masallaci, wasu suka je gida Abu Sufyan din suka buya, wasu suka kama hanyar barin gari, wasu suka hau kan duwatsu. Haka dai ko ina dai ya zama musulmai ne kawai ko ta ko ina ake ganin su cikin aminci da ɗaukaka da izza. Wa rukizat rayatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bil Hajun inda Masjidil Fatih. Kuma in kun tana cewa waɗancan sojoji na ainihin wato a muhajirun ko, manzo Allah ya ce ma kwamandan su Zubair cewa ya jira shi a Hajun, Cewa kar ya bar wajen hatta ya atiyahu, har sai annabin ya riske shi a wajen. Da sai manzo Allah ya je riske su a nan wajen, domin su ne asalin tawagashi, su ne irin shi a cikin tawagogin. Muhajiri ne shi, su ma muhajirai ne. Sai je riske su a wajen, a wurin da ake ce ma Masjidul Fatih. Thumma nahada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To daga nan fa sai manzon Allah shi da wal muhajiruna wal ansar, shi da muhajirai da Ansarawa, daga nan sai suka ainihin wato ƙara gaba. Khalfahu bai wal muhajirun wal ansar baina yadayhi wa khalfahu wa hawlahu. Muhajirai da Ansarawa suna gaba gare shi, wasu na gefe, wasu na baya, ta ko ina runduna ce an kare shi. Hatta da khalal masjida, haka manzon Allah ya tafi har ya shiga masallacin Ka'aba. Fa aqbala ila al-hajar al-aswad, ya je gun ainihin al-hajar al-aswadi, fastalamahu, ya je ya taba shi. Thumma tafa bil baiti, ya je ya dawafi ga ɗakin Allah. Wa fi yadihi qaus, yana riƙe da ainihin baka. Wa hawla al-baiti wa alaihi 360 sanaman. A cikin ɗakin Ka'aba da gefen ɗakin Ka'aba akwai gunki guda 660, kwatankwacin yawan kwanakin shekara kenan ko 360. Faja'ala yata'anuha bil qaus, manzo Allah ya dinga tunkuyin sa haka, yana zungurun su da ainihin wato wannan baka, suna faɗuwa. Wa huwa yaqulu, yana cewa, wa yaqulu, yana cewa, ja al haqqu wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Gaskiya ta zo, ƙarya ta wargaje, dama ƙarya mai wargajewa ce. Yana ƙara karanta ja al haqqu wa ma yabdu'ul batilu wa ma yu'id. Gaskiya ta zo, ƙarya ba ta ƙara bayyana ba, ba za a ƙara ganin ta ba. Wal asnamu tatasaqatu ala wujuhiha, gumakan sa ta faɗuwa akan fuskokinsu. Duk wanda annabi tunkuye shi haka da wannan kausi sai ya faɗi, sai ya jawo wannan ya yadda shi. Abin da ake ganin bai taɓa yiwuwa ba, sai gashi yana yiwuwa. Waɗannan gumaka da aka yi shekara da shekaru ana bauta musu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya dawafi. Wannan ba dawafin umara ba ne, mu kiyaye. Dawafi ne na mutumin da da zaran ka shiga Makka, ko da ba umara ka je yi ba, na daga cikin mustahabbi ka fara zuwa Ka'aba ka je kai dawafi, sannan sai ka je ka ci gaba da harkarka. Ma'ana ce kai ɗalibi ne ko ɗan kasuwa ko ka je check up na asibiti irin da mutanen mu suke zuwa yanzu a Makka. Da ka shiga garin Makka kana zuwa, abu na farko da ka je Ka'aba sai ka je kai dawafi, ko da baka shiga da ihrami ba, zaka je kai dawafi, ka ainihin kewaye ɗakin Allah, ka yi addu'a da sauransu. Wannan ya ce ka duba wannan aya ce daga cikin suratul Saba'i ko wancan kuma daga cikin suratul Isra'i. Wannan kuma magana akan cewa wal asnamu tatasaqatu ala wujuhiha, mala ya ce ka duba Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad a juz'i na 3 shafi na 400 da ainihin wato 6. Shikenan, thumma tafa bil baiti, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ainihin ya tawafi ga ɗakin Allah ala rahilatihi, akan abun hawansa. Thumma da'a bi Uthmana ibn Talhata radiyallahu anhu, ya kuma sa aka kira wani sahabi mai suna Usmanu ɗan Talha, wanda yake shine custodian na mukullan ɗakin Ka'aba. Mutanen gidansu su ne ke riƙe da mukullan. Ina ganin bari mu tsaya a nan jama'a, saboda lokaci ya ƙure, kuma wannan akwai gaba mai ɗan wato bayanai haka masu yawa, kan mu ɗauko kuma su zama sun ainihin wato gintsare. Sai mu tashi a nan da ya ce summa tafa bil baiti insha Allah. Muna faɗa wannan magana muke cewa abin da muka faɗa daidai, ya Allah subhanahu wataala muna roƙonka ya Allah ka amsa mana abin da yake daidai. Allah ka sa mana ikhlasi a cikin abubuwan da muke yi. Allah ka ba mu ladan saurare da ladan aikatawa. Ya Allah, abubuwan da suka zama kuskure ko tuntuɓan harshe, ya Allah ka gafarta mana. Allah ka ainihin wato kauda kai daga gare su. Muna addu'a ta musamman gaban malaminmu mu'assisu Darul Hadisi Salafiyya wa shekhuha Sheikh Muhammad Al-Awwal Adam Al-Albani. Ya Allah ka gafarta mishi, Allah ka ji kanshi da rahama, Allah ka sa shi a cikin lissafin shahidai, Allah ka riskar da rahamarka a cikin kabarinsa. Ya Allah ka ɗaukaka darajar shi, shi da ɗan shi Abdullahi da matar shi Ummu Abdul Barri. Allah ka an shahadar su. Ya Allah, abin da suka bari a baya na karantarwa da iyalai da ainihin dangi da ainihin wato ayyuka na addini, Allah ka ɗauwara su, Allah ka maye su, Allah ka zama gaba gare su. Ya Allah ka sa wannan da'awa ta salafiya da wannan makaranta ta ɗaukaka ta kai wurin da Malam Albani bai taɓa tsammanin za ta kai ba, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wannan ɓangare namu na arewacin Najeriya da yake fuskantar al'amura na ainihin wato zalunci da galabaitar mu da aka yi, Allah ka fita da mu daga wannan kunci. Allah ka fita da mu daga kuncin da muka samu kanmu na siyasa da tattali da addini, zamantakewa. Ya Allah, mutanen da suke nufin mu da sharri a wannan al'amura na rayuwa, Allah ka yi musu da makircinsu. Allah ka warware makircinsu. Allah ka ɗauka musulunci akan kafirci. Allah ka gyara mana ƙasarmu. Ya Allah, ka fitar da mu daga wannan jarabawa da kai mana sakamakon laifukanmu da ainihin wato ɓacin ayyukanmu. Allah, muna tawassuli da sunayenka kyawawa, ya Allah ka amsa waɗannan addu'o'i. Ina faɗa wannan magana nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.